Alaikum. Wannan jawabi ne na matsayin gwamnatin jihar Kano akan bidiyo da yake ta yawo a kafafen yaɗa kafafen sadarwa na zamani, yanzu ya nuna kwamishinan ƙasa da Safiyo, Alhaji Adamu Kibiya, da kuma mai ba gwamna shawara kan harkar matasa wasanni, Ali Yusuf Imam, wanda sun yi maganganu wanda ake ganin cewa ba su dace ba kuma ba su dace ɗin ba, wanda gwamnatin Kano ta ɗauki mataki a ƙarƙashin shugabancin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf. Kuma gwamnati na so ta tabbatar mutane ko ta ji hankali ma cewa wayannan jami'an gwamnati guda biyu babu wanda ke da hurumi ko aka ba dama ya yi magana da yawun gwamnati, kuma ba a ba su umarnin su yi wata magana da suna ko da yawun gwamnati ba. Don haka cewa akwai wanda dama su aikin su ne yin wannan aiki, kuma su ne kamar kakaki ko wanda gwamnati ta amince su ne za su ga magana da yawun wanda su ba sa ciki. Mai girma gwamnan jihar Kano da gwamnatin jihar Kano, kowa ya san cewa suna martaba hukumomin shari'a da alƙalai da sauran ma'aikatan shari'a, kuma kowa ya tabbatar da haka tunda aka shiga wannan gwamnati. Sun bi umarni na doka, sun bi umarni na kotu, na ba wanda zai zama cewa sun nuna rashin da'a ko sun nuna wani rashin kyautawa ko sun faɗi wata magana akan harkar jami'an shari'a. Haka kuma magana da aka yi akan shugaban ƙasa, wannan ba ra'ayi ne ko kuma da goyon bayan jihar Kano ba. Mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima GCON, gwamnatin Kano da mai girma gwamnan Kano sun ɗauke shi da martaba, kuma kowa ya ga alaƙa da take tsakanin gwamnatin jihar Kano da shi mai girma mataimakin shugaban ƙasa, musamman kuma alaƙa da shi, kyakkyawan alaƙa da shi da mai girma gwamnan jihar Kano. Don haka wannan abu bai yi daɗi ba, kuma gwamna ya tabbatar da martaba da girmamawa da yake wa mataimakin shugaban ƙasa. A bisa wannan dalili, mai girma gwamna ya sauke wayannan jami'ai guda biyu daga muƙamansu nan take, da shi kwamishina na ƙasa da Safiyo, Alhaji Adamu Aliyu Kibiya, da kuma shi mai ba gwamna shawara kan harkokin wasanni da matasa, Alhaji Yusuf Imam Ogan Boye. Kuma gwamnatin jihar Kano ta umarci cewa daga yanzu kada wani jami'in gwamnati yi magana in ba dai ta wacce take waje da hurumin haka ma'aikatarsa ba. Idan haka ma'aikatar ka ce, dama kai ne ka san kake gudanar da wannan, kake shugabanta wannan. Amma duk wani abu da bai shafi harkar ma'aikatar ka ba, gwamnati ta hana, ta umarni cewa kada wani ya ƙara magana ba tare da izini ba, ko da ba tare da an ba shi damar cewa ya yi haka ba. Kuma maganganu da ake yi na tada hankali ko za su kawo tarzoma ko rashin daɗi ko rashin jituwa cikin al'umma ko tsakanin al'umma ko tsakanin shugabanni, wannan gwamnati ba ta ɗauki wannan ba, duk wanda ya kuma za ta ɗauki mataki. Haka an ba da umarni cewa ma'aikatar yaɗa labarai ta yi aiki da gidajen rediyo domin tabbatar da cewa sun bi ƙa'idoji na wannan aiki nasu, yadda hukumominsu, akwai hukumomi masu kula da su da kuma ƙa'idoji da dokoki, a tabbata cewa sun bi waɗannan dokoki da ƙa'idoji wajen gudanar da aikinsu domin tsaftace harshe da kuma abin da ake aika wa mutane. Daga ƙarshe, gwamnati na sake tabbatar da martaba da take wa harkar shari'a, kuma ta tabbata cewa duk abu da ke na shari'a da alƙalai sun san abin da suke, tana ganin girmansu, kuma ta amince da adalcin da za su yi, su ba ta da wani dalili za ta kawo wani zargi ko wani magana mara daɗi.
Kuma gwamnatin jihar Kano da mai girma gwamna suna kiran al'umma da cewa a zama lafiya, kowa ya ci gaba da harkokinsa a cikin kwanciyar hankali da lumana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.